Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha mai albarka za ta kawo muku kaɗan daga cikin irin yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya raga-raga da 'yan Izala a muƙabalar da suka gudanar a game da inin da Allah yake. Inda su 'yan Izala suna magana cewa Allah yana sama, shi kuma Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ce Allah yana ko'ina. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi a ji yacca wannan muƙabala ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ayoyi su ne abinda Allah ke cewa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wil. Amma ga abinda yake muhkam, Allah ya tabbatar da cewa mene yana kan al'arshi. Malamin su Abdul Qadir Jilani ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana ina? Kan al'arshi. Ayoyin Qur'ani sun tabbatar, ina fata an gane. Korewa ya gana da Annabi Musa, waye ce gana wasa Annabi Musa ya kore ɗaukaka Allah? Amma muna tambayar malam su mana bayani, to su a wajen su Allah din yana ina ne? Ina fata an gane. Allah din yana ina ne? Lokaci na cika ko? Na?
Minti ɗaya.
To ina ganin dakata insha Allah. Akwai minti ɗaya.
Akwai ba shiga tambayoyi ba. Oke, za a shiga tambayoyi haka ne.
To a sauran minti ɗaya har yanzu magana da muke faɗa ga malam nan na bashi littafi, ina buƙatar a cikin littattafan Majmu'ul Fatawa da irin su a jarumi da ya ta kawowa zai buɗe mana sai ya karanta mana cewa ga inda suka faɗa. Mu abin da muke magana, wanda ya rubuta wancan littafin, wanda ya rubuta wancan
Ya ƙare lokacin ka ya ƙare ko za a baka ne? Sai ni ma a bashi, sai ni ma a bashi.
A yanzu tambaya.
In lokaci ya ƙare.
Lokaci ya ƙare.
Ya ƙare. Minti ɗaya.
To malam Cika.
Ya ƙare.
To auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun riga da mun saurari abun nan, yanzu abin da ya rage shine tambayoyi insha Allah. Kuma za mu yi tambaya, su ma za su yi tambaya.
Mu za mu fara.
Na'am, to bismillah. Kamar wancan karo kuka fara.
Bari yi magana, tambaya na kai.
A magana ce.
Bismillah.
Assalamu alaikum. A matsayin na wanda nake alƙalanci ta wannan ɓangaren.
Hannunka kaɗan
A kusan yanzu ya cancanta da kwada da yake ban sani ba, tunda a wannan littafin wadda shi ɓangaren Malam Umar ya kawo littafin wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su ne, kuma ga ta nan tabbas a gaba. Amma wancan bayani da aka kawo na Sheikhul Islam bin Taymiyyah wadda aka rawaito bayanai ba asalin littafin bane. To tabbas wajibi ne ya zama cewa bashi ake bin sa ko kuma ya buɗe mana asali. Ni ban yadda ma da ni a fahimta ta a matsayin na alƙalai ban yadda ya zo da littafin asali wanda zai zo.
An yi magana.
Oh, bai yarda da kwamfuta ba kenan.
Ko a laptop. A
No, bai yarda da laptop ba. Shi question ne shi.
Tambaya, to ai ba lokacin sa bane, lokaci ya fita, tambaya yake.
A dama yace zai shari.
Shari ne.
Ai ba shi dama ya ce.
Alƙali ne shi. Magana kare yanzu yayi Bismillah, malam yi tambaya.
Ai ba wani magana ba.
Lokaci ne.
Malam zai tambaya.
Ni alƙali ne.
Malam zai tambaya.
Alƙali ne a ɓangaren su.
Ok, ga tambaya.
Wannan alƙali ne ya minti ɗaya.
Alƙali ne a matsayin alƙali, shi ma alƙali ne.
Za a yi tambaya yanzu da alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu. Akwai tambayoyi guda biyu. Don Allah.
Na'am, na'am, ayi shi dole zai tambaya. Na'am.
Tambaya ta farko, muna son malam ya mana bayani akan hadisin Dajjal da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna Allah la yakhfa alaikum, inna Allah laysa bi'awar. Hadisin Bukhari kuma da Muslim. Sannan kuma
Na ɗaya kenan.
Yes. Sannan kuma Asha'ira, kamar yadda muka sani, sun tabbatar da wasu siffofi. Wa'annan siffofi muna son a mana bayanin ta yaya suka tabbatar da wa'annan siffofi. Ina fata an gane, kamar su ji, su gani da sauransu. Assalamu alaikum.
Minti na?
A minti 5 da aka yi, biyar biyar aka yi.
Yawa, sannan kuma Mu'tazila tabbas
Minti ɗaya ne zai tambaya fa da minti 4 na.
Suna kiran Asha'ira mujassima akan wannan.
Malam, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Malam, minti 5 zaka bani.
A minti 4 aka yi.
A to amma da biyar biyar muka
A ya minti ɗaya ne.
Ya yi minti.
Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko, wannan da kuke gani littafin malam, laptop din malam ne, saboda ni na ɗauka ba nawa bane, nasu ne. Laptop ɗinsu ne ya buɗe min Shamila da kansa ya bani, ya ce in buɗo gurin. To gashi Ka ce in buzo misali, yaushe zan zo ina ɗaukar littafi ina ce ma kaza, ina ce ma kaza? Ka'idan munazara, in na zo na ce malamin ka ya ce kaza, na ce a littafi kaza, na baka shafi, na gama da kai, sai ka je ka duba. Amma tun da ya faɗa haka, ga shamila.
Wai me ya faru ne?
A an sulila mu je.
Gashi ga shamila yake cewa wa qala bi yadihi mislul qubba wa annahu, ba mun ce in Allah ya zauna akan, sun ce Allah ya zauna akan al'arshi, al'arshi yana kikiu kikiu ba. To ga Majmu'ul Fatawa a laptop ɗin malam, gashi nan, yace wa annahu ya iddu bihi a idar rahlil jadidi bi rakibihi, al'arshi yana kikiu kikiu da Allah yana motsa da shi kaman siddin mai hawa doki, sabon siddi da mai hawa doki ya hau kai. Da haka malam, wannan Ibnu Taymiyya ne ya gaya ma duk abin da na gaya ma, ka bi sauran, ka je ka duba duk shafin da na baka zaka samu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, aka rawa kalla dala ku dan Tambaye dan tsayar, dan tsayar.
Ba time, ba time. Tsayar da time.
Dan tsayar a tsayar. Tambayan malam yace Allah ya ce, kuna ji, a saurara.
Saurara.
Allah a cikin hadisin Dajjal annahu laysa bi'awar, sai ya kawo batun sifa. To batun sifa, ku sani, batun sifa in ka tashi zaka sifanta Allah a wajenka, ya mu'min, ya muwahhid, ya man wahhada Allah, ya muslim, wanda ka kadaita Allah, in ka tashi zaka sifanta Allah duk wani sifa na naqasu, kana tashi misali na sallallahu fa nasiyahu, to kai me farkon sa? Ka kore Allah baya mantuwa. Na biyu kuma fa sai ka yi tawili. Sa'annan abin da nake sawa malam bashi, kamar yadda kawo wannan rabbakum laysa bi'awar, shine bashin da na sawa malam aljihu. In ka zo ka ce misali ka yi tawilin, ka ce ba za ka yi tawilin yadu ba sai dai yadu, to kar ka yi tawilin na sallah fa nasiyahu, saboda yadu ma ba sifa bace. Na gaya ma a larabce yadu ba sifa bace, idafa ce. Sifa kuma in za ka yi magana a kanta, na gaya ma yana zuwa ta hanya biyu ne: mubtada da khabar, fi'ilun wa fa'il. Da hakan kace yadullahi, ina mubtada, ina khabar, ko ina fi'ilun, ina fa'il? Wannan idafat ne, ya kamata ka gane haka. Sa'annan kuma malam, batun sifofi da kawo, sami'un, basirun, qadirun, na'am, wannan haka ne. Amma akwai sifofi da mu malama a sha'ira muke tawilin su, kamar in kace misali inna Allah tabaraka wa ta'ala ya ghadabu, Allah yana fushi. Malama shara da muka tashi tawilin sifan, sai muka ce to za mu yi tawilin ya ghadabu, amma sai mu maida wannan tawilin ya koma kan asalin kudurar Allah da iradarsa na zatin sa tun can fil azal. Ya rubuta dama a cewa fushin Allah zai mami, zai wahalar da kai, zai saka a jahannama, ko zai kaza, afwan, ba kai zai saka ba, ko zai sa wani a jahannama. To kaga wannan shine fushin Allah. Amma kai fushi a wajenka me fushi? Fushi a wajenka hala ne infialiya. Ina murmushi yanzu, an jima kuma sai kaga kila hadda naushi. Me yasa? Me ya jawo wannan fushi? Ka canza. To kana nufin cewa Allah zai fushi sai yayi wannan infialin ya canza? Fushi a gurin Allah shine azabtar da wanda ya kadarta zai azabtar da shi, ko kuma a'a, abu a wajen Allah, ramar Allah shine ya sa shi a aljanna. Da haka Allah baya talazzuzi da hali na infiali na ko kaza na kaza. Kuma sa'an nan malai ya gane batun ayoyi ba sun kawo ba, misali kaman wannan suna cewa mala ya kawo ayan inni zahibun ila rabbi na Annabi Ibrahim. Kana cewa Allah yana sama, yana sama. Annabi ya ce ma inni zahibun ila rabbi, ila ya ce ba li rabbi ba, ballanta naka ce li ajli rabbi, ila lil ghaya, ghaya. Kuma Annabi Ibrahim ina yaje? Bittifaqi ahlul kitabaini, Palestine yaje. Da hakan kace zahibun ila rabbi, kana nufin Allah
Kamar baka ba mu amsan maganar a'awar, ma'anar a'awar me mafhumin sa kenan?
A, time ya cika. Malam, time Malam, time ya kare.
An ce laysa bi a'awar.
Time up, time up.
Ya bani minti ɗaya amsa mai. Barin bashi, barin bashi, barin bashi. An bani, an bani minti. Na gode. Ma'anan a laisa bi'awar, ma'ana Allah bai mai ido Ɗaya bane.
ɗaya bane.
Haka zahirin nassin hadisin ka faɗa ko?
Eh.
Zahirin nassin hadisin ka faɗa ko? Laisa bi'awar. Kila sai ya ce to in laisa bi'awar, ma'ana Allah yana da ido biyu. To kuma Qur'ani yana ce ma, kai hadisi ka kawo, ni kuma aya yana ce ma laisa kamislihi shay'un. An gama. Sai ka samu. In ci gaba, ƙara
Malam, gaskiya isa. Malam yayi, malam yayi, malam ka zauna. Shehu, malam ka zauna. Salamu alaikum. Sai mu da zamu tambaya. Ya isa, za mu yi tambaya. Saura tambaya ta ɓangare ɗaya. Za mu yi tambaya.
Gashi.
Muna da tambaya yanzu zuwa ga wannan malam. Ya isa.
Tambaya, a saurara mana.
Za mu yi tambaya zuwa ga malam yanzu. Bismillah. Za mu yi tambaya ta wancan ɓangare kuma yanzu. Mun ba da dama su yi tambaya, kuma za mu yi tambaya. Na, bismillah, da Allah malam. Malam ka bari, da Allah malam ka bari mana.
Wannan magana ta tsakani da Allah haka.
Amma jumhur fatawa ne, majmu'ul fatawa ne.
In ya kawo magana ba shi.
Malam.